بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله نقدم لكم بيان نافلة الليلة 17 من شهر رمضان إلى الليلة 23 من شهر رمضان. نرجو لكم كل خير. وهذه النوافل كلها مروية عن سيد الأنام محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، فلتجتهدوا، الذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن صلى الليلة 17 من شهر رمضان 10 ركعات، يقرأ في كل ركعة بفاتحة الكتاب مرة، وإنا أنزلناه مرتين، وقل هو الله أحد مرتين، كان له من الأجر عدد من آمن بالله من آدم إلى يوم القيامة. ثم يقرأ يا باطن يا باطن 100. ما شاء الله. ‘Yan uwa masu girma, da fatan an yini lafiya, an sha ruwa lafiya. Allah ya mana jagora. Nafilar dare na 17 daga Ramadan ita ce kamar haka: raka'a 10 ce. A cikin kowace raka'a za a yi Fatiha, bayan Fatiha za a karanta Inna anzalnahu har ƙarshen ta kafa biyu, Qul huwallahu ahad har ƙarshen ta kafa biyu. Wanda wannan yana da lada wurin Allah gwargwadon yawan masu imani tun daga Annabi Adam har zuwa ranar ƙarshe. Sannan zai wuridin ya baɗinu ya batinu mi'atan, kafa 100. ومن صلى الليلة 18 من شهر رمضان 12 ركعة، تقرأ في كل ركعة بفاتحة الكتاب مرة، وسبح اسم ربك الأعلى مرة، وقل يا أيها الكافرون مرة، كان كمن له الدنيا فأنفقها في سبيل الله، وأعطاه الله تعالى بكل حرف قرأها مدينة في الجنة. ما شاء الله. Ita kuma nafilar dare na 18 daga Ramadan, a raka'a 12 ce, ‘yan uwa. A cikin kowace raka'a za a yi Fatiha, bayan Fatiha za a karanta Sabbih isma rabbika la'ala kafa ɗaya, Qul ya ayyuhal kafirun kafa ɗaya. Wanda wannan ya zamo auren Allah kamar wanda Allah ya mallaka mai duniya ne shi kaɗai, sannan kuma ya ga lahira ta fi duniya aikin banza ce, ya dinga barinta, ya dinga ciyar da ita kuma saboda neman yarda Allah. Sannan Allah zai ba shi lada gwargwadon yawan baƙaƙen da ya karanta a cikin wannan nafila tashi ta wannan dare na 18. فأعطاه الله تعالى بكل حرف قرأها مدينة في الجنة. Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba shi birni guda a cikin gidan aljanna gwargwadon yawan baƙaƙen da ya karanta. Allah ya mana muwafaqa, Allah ya mana muwafaqa. Kama qala sayyidul anam. Thumma yaqra'u ya nur, sannan zai wuridin ya nuru mi'atan, kafa 100. ومن صلى الليلة 19 من شهر رمضان 6 ركعات، يقرأ في كل ركعة بفاتحة الكتاب مرة، وقل هو الله أحد 7 مرات، جعلت تلك الصلاة حريرا من الجنة، وأمنه الله من الجنون والجذام والبرص، ولا يسأل الله حاجته إلا قضاها. Jama'a, nafilar dare na 19 daga Ramadan raka'a shida ce. A kowace raka'a bayan Fatiha, Qul huwallahu ahad har ƙarshe kafa bakwai. Za a mai da sallar nan da mutum ya gabatar a ranar alkiyama ta zama alhariri na aljanna. Sannan Allah zai amintar da shi daga ciwon hauka, daga ciwon kuturta, wal juzam. Allah zai kare shi daga kuturta mai daddatse hannu wadda take fara ɓata fatar jiki, Fatar yatsu, fatar ƙafa, sannan ta guguntule yatsaye ko yatsu, ta ce juzam, kuturta mai daddatse yatsu bayan ta gama ɓata fata. Wal baras, Allah zai kare shi daga cutar baras. Da bambanci tsakanin baras da juzam kamar yadda malaman lugha suka bayani. Baras shine irin farin nan da za ka ga mutum ya zo ya kama mai wasu gaɓɓai ya fari fat ya koma kamar bature ko balarabe. An fahimta ko? Shine baras, fata ba kyan gani. To Allah zai kare shi idan ya wannan nafila. Sannan ba zai roƙi Allah wata buƙata ba face sai Allah ya biya masa ita. Ƙarshe zai wuridin ya hadi ya hadi mi'atan ƙafa 100. ومن صلى الليلة 20 من شهر رمضان 10 ركعات يقرأ في كل ركعة بفاتحة الكتاب مرة، وإنا أنزلناه مرة، وقل هو الله أحد 3 مرات، كان له من الأجر كمن صام 60 سنة، ويكتب من ثوابه عدد كل كافر وبر، ويغفر الله ذنوبه جديدة وقديمة. ثم يقرأ يا شهيد 100. نافلة درينا 20 daga Ramadan, raka'a 10 ce a kowace raka'a, za a yi Fatiha ƙafa ɗaya, sai kuma inna anzalnahu ƙafa ɗaya, qul huwallahu ahad ƙafa 3. Mutumin da wannan yana da lada wurin Allah kamar mutumin da ya yi azumin shekara 60. Sannan za a rubuta masa lada gwargwadon yawan kowane kafiri, gwargwadon yawan kowane managarcin mutum. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala zai masa gafara zunubansa sababbi da tsofaffi. Ƙarshe zai wuridin ya shahid ya shahid mi'atan ƙafa 100. ومن صلى الليلة 21 من شهر رمضان 4 ركعات يقرأ في كل ركعة بفاتحة الكتاب مرة، وقل هو الله أحد 10 مرات، كان له من الأجر والثواب كمن له الدنيا فأنفقها في سبيل الله، وكمن قرأ القرآن والتوراة والإنجيل والفرقان، ويخرج من الذنوب كيوم ولدته أمه. ويصلي على النبي صلى الله عليه وآله وسلم، ثم يقرأ يا هادي 100 يا هادي 100. ما شاء الله. Nafilar dare na 21 daga Ramadan raka'a 4 ce. Tun zai karanta Fatiha kafa ɗaya a kowace raka'a, qul huwallahu ahad kafa 10. Ladan shi da sakamakon shi wurin Allah tamkar mutumin da ke da duniya ne gabaki ɗaya a hannunsa, kuma sai ya ciyar da ita saboda neman yarda Allah. Sannan ladan shi hallau kamar wanda ya sauke Alkur'ani ne da Attaura ta Annabi Musa da Injila ta Annabi Isa a wal Furqan, kamar wanda ya sauke Alkur'ani ne, shi ne Alkur'an ɗin. Ya khuruju min adh-dhunub, zai fita daga zunubansa ka yaumi waladatu ummu, kamar ran da mahaifiyar shi ta haife shi. Mutum baya zuwa da laifi ko zunubi, to haka zai koma idan ya wannan nafila. Sannan zai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama gwargwadon iko kuma da kowace kalar salati. Sannan zai wuridin ya hadi mi'atan kafa 100. Masha Allah. Wa man salla al-lailata ath-thaniya wal 20 min shahri Ramadan rak'atayn يقرأ في كل ركعة بفاتحة الكتاب مرة، وسبح اسم ربك الأعلى مرة، وإنا أنزلناه 3، وقل هو الله أحد 3، والمعوذتين 3، بنى الله له بيتا في الجنة و70 مدينة، وفي كل مدينة 1000 قصر من الذهب والفضة، وفي كل قصر 1000 بيت في الجنة، وفي كل بيت 1000 سرير، وعلى فوق كل سرير نور وجهه كالقمر والشمس. ثم يقرأ يا شهيد 100. ما شاء الله. نافلة درينا 22 daga Ramadan raka'a biyu ce. A cikin kowace raka'a Fatiha kafa ɗaya, sabbih isma rabbikal a'la kafa ɗaya, inna anzalnahu har ƙarshe kafa 3, qul huwallahu ahad har ƙarshen ta kafa 3, falaki da nasi kafa uku uku. Wanda ya wannan nafila Allah Tabaraka wa ta'ala zai gina masa gida a cikin aljanna, Zai bashi birni 70 a aljanna, sannan zai bashi benaye guda 1000 na zinariya da azurfa a cikin aljanna. A cikin kowane bene akwai ɗaki 1000. Allah, a cikin kowane ɗaki akwai gado 1000. Akan kowane 1000 a haske yana ta tashi wani ban sha'awa, wal wal wal. Sannan fuskarsa shi dai wannan sallah za ta zamo tamkar wata a haske, tamkar rana a tsananin haske. Sannan zai wuridin ya shahidu ya shahid mi'atan kafa 100. Masha Allah, hada ma wa'adana lakum min irad an-nawafil. Kama abin da muka ce za mu kawo kenan. Insha Allah bidiyo na gaba ko audio na gaba na ƙarshe za a saurari nafila ta 23 insha Allah zuwa ƙarshe na wa'innan nafilfili. Wa faqana Allah ta'ala ila ma yuhibbu wa yarda. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyil karim sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.